Ya kamata a mana adalci. Masu cewa muna ƙaryata hadisan manzon Allah, wallahi su matallahi ba sa mana adalci. Wallahi duk magana da aka ce ta manzon Allah ce, wanda duk ya ƙaryata ta kafiri ne. In dai tashi ce da gaske, wallahi ka ƙaryata ta wuta zaka. Amma inda matsalar take, maganganun da ake kawo din, mu fa ba mu da yaƙini da tabbacin cewa na manzon Allah ne. Amma wannan Ƙur'anin da kake ce mana ina muka samu garanti na Allah ne, to kai ka kawo garantin ba na Allah ba ne. Ai mu ba mu shakka cewa na Allah ne, kai ma baka shakka, kai duniya ma ko kafirai ba sa shakka. Arna ma sun yi da cewa wannan littafin shine wanda aka sauka ma musulmi, shine littafin Allah. Ya kamata a mana adalci. To amma kar ka sa ran adalci daga bakin maƙiyinka. Sai dai kuma idan ka samu adalci ta bakin maƙiyinka ya fi zama daidai fiye da adalci a bakin masoyi. Adalci ya fito daga bakin maƙiyi ya fi zama daidai adalcin akan ya fito daga bakin wa? Masoyi. Domin masoyi zai iya yin wani abun na adalcin don son ka. In mu samu yaƙini, mu samu tabbaci akan alƙur'anin nan, mu ji cewa eh tabbas yadda muka tafi akan ƙur'anin nan muna tafiya ne akan daidai. Domin duk duniya ba wanda zai ibada babu ƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Duk duniya ba wanda zai bauta ma Allah babu me? Babu ƙur'ani, sai dai haɗa ƙur'ani da wani abu. To shi kuma wancan abin da ya haɗa Allah ya haɗa ƙur'ani da shi, wancan ba da shi zai haɗa ba. Shi wancan abin da wancan ya haɗa ƙur'ani da shi, wancan ba da shi zai haɗa ba. Kowa da abin da zai ɗauko ya haɗa min ƙur'ani da shi. To amma dai an yadda a haɗu akan min a ƙur'ani. Mun kuma sai muka ce za mu bauta ma Allah da ƙur'anin nan. Shi wannan abin ba mun rena ba, ba kuma mun ƙareta ba. Abin da muka ce a tantance shi nawa ne ne. Idan an gano mai shi da gaske, da gaske ya tabbata nashi ne, to sai mu ce yaya za mu yi mu yi bauta da shi wannan abin? Kai naka ne? Eh, tabbas naka ne. Eh, to yanzu mun bauta ma da shi, me za ka biya mu? Ka gane? Shi dai ƙur'ani, in ka bauta ma Allah da ƙur'ani, me ladanka? Aljanna. To shi kuma wancan in ya tabbata cewa eh ga me shi, to in mun yi bauta da shi me za mu samu? Shi ne abin tambayar. Domin har yanzu mu ba mu da yaƙini, ba mu da yaƙini da tabbacin cewa wanda ake jingina ma nashi ne. Idan har kana da yaƙini cewa wannan maganar ta manzon Allah ne kuma ka ƙaryata ta, ai kai kafiri ne. Mun fahimci abin? Kana da yaƙini da tabbacin cewa wannan maganar manzon Allah ne ya furta ta kuma kace ƙarya ne. Wa ka ƙaryata kenan? Manzon Allah ka ƙaryata. An ƙaryata manzon Allah, ka ƙaryata wa? Ka ƙaryata Allah. To inda matsalar take shine mu fa ba mu da yaƙinin cewa wannan din na manzon Allah ne. Nan matsalar take. Domin yayi yawa da yawa, kuma saɓanin yayi yawa da yawa. Yaya manzon ɗaya zai kawo maganganun da suka saba ma juna? Amin ya rabbal alamin. In na mutu. Eh, yanzu ma Allah ya ji kaina. Allah ka iya mana da iyawarka.